Na gaida jami'ar kimiyya da fasaha KUT a Wudil mu ce giwa bukar daji KUT sanadin ta gungamin samu ci gaba.
Muna gaida jami'ar kimiyya da fasaha KUT ta Wudil mu ce giwa bukar daji KUT sanadin ta kun ga mun samu ci gaba.
Sunana Professor Shehu Alhaji Musa, kuma ni ne shugaban Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta mallakar jihar Kano da ke garin Wudil a karo na biyu. Kuma tun da aka tashi ana cikin hidimomi na makaranta. Na yi makaranta a garin Gwagwaranda, a nan aka haife ni. Sannan kuma na je Science Secondary School Dawakin Kudu, na je Usman Danfodio University, na je Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa University, inda na yi digiri na biyu da na uku a haɗin gwiwa da kuma jami'ar da ake cewa Purdue da take America. Tun da na tashi banda aiki na hidimta ma wato tertiary education, ba wani abu da ake yi, kusan shi aka sa gaba. Kuma alhamdulillah na yi shugaban tsangaya ta tattalin arzikin ayyukan gona, sannan kuma na yi general manager na National Open University. Na yi wa mai ba gwamna shawara na biyu a harkokin ba da abinci, sannan na yi provost na Audu Bako College of Agriculture. Kamar yadda na faɗa, kuma ga inda Allah yake ajiye mu yanzu.
Najeriya da kuma al'ummar jihar Kano a wannan fanni naka da ka karanta.
Akwai gudummawoyi da aka bayar da yawa. Dama kuma ka san babbar gudummawar da malam makaranta zai bayar shine ta hanyar wato ƙasidu da ake wallafawa, waɗanda shine ake tsammani cewa mutane kuma za su ɗauka su yi amfani da ita. A wannan ƙadami ina gani aƙalla irin waɗannan abin da ake cewa journal articles ina da kamar kimanin guda 120 ya zuwa yanzu. Babban abin da kuma wake yake na gadan-gadan shine akwai abin da ake cewa wato ajiyar wake ba tare da maganin ƙwari ba, wanda ake sa shi a buhu mai riɓi uku, riɓi na farko da na biyu da na uku. Wannan fasaha ta ajiyar wake an fito da ita ne saboda a kiyaye da wato rayuka da ake rasawa da kuma wahalhalu da ake sha na hanyar wato an ci wake wanda aka yi, aka wato haɗa shi da magani wanda yake ba da matsaloli da yawa. A wannan gaɓa wato Bill and Melinda Gates Foundation suka kawo kuɗaɗe da dama na yaɗa wannan technology a wato a duniya baki ɗaya. So watakila ka ce al'ummar jihar Kano, to duk inda ka ga wannan technology a Najeriya da kuma a West Africa har da Central Africa, to ina ɗaya daga cikin mutanen da suka kawo wannan technology wanda a ƙiyasi aƙalla ana gani manoma sama da miliyan 100 sun amfana da wannan technology a waɗannan ƙasashe ko kuma wannan nahiyoyi da na lissafa. Sannan kuma garuruwa da kasuwanni inda aka yi gwajin wannan technology aka tabbatar da shi sun kai kimanin garuruwa 10,000 iya Najeriya kawai, wanda Afirka an yi wannan garuruwa da suka kai kimanin 100,000. Wannan yana ɗaya daga cikin gudummawa da nake gani an bayar. Sannan kuma ka san an yaye ɗalibai waɗanda suke masu digiri na uku ne, wasunsu kuma alhamdulillah dukkan ɗalibai na da kusan na yaye su a digiri na uku yanzu dukkansu professors ne. Watakila wannan yana ɗaya daga cikin gudummawar da mutum zai ga cewa ya bayar wadda za ta ci gaba da naso, tunda su ma yanzu akwai ɗalibai a ƙarƙashinsu. To banda wannan an kuma yi abubuwa da yawa wanda na ba gwamnatin jihar Kano shawarwari akan technologies daban-daban waɗanda ya zama cewa jihar Kano ta amfana da su, musamman ta kafa wato institute institute da aka yi a baya da kuma abubuwa na wato demonstration da aka yi a garuruwa da wurare daban-daban. Sannan a ƙasidar da na gabatar ta ƙarshe, wanda ake cewa inaugural lecture, duk wanda ya karanta wannan inaugural lecture babu shakka inda yana da sha'awar ya samu wani abu da zai bashi sana'a, to in ya dubi wannan littafi zai ɗauki wani abu da zai bashi sana'a wanda zai iya riƙe kansa kuma ya riƙe iyalansa.
Wajen ba da gudummawa ga wannan jami'a.
To, watakila abin da zan ce shine, kusan duk wanda ya san tarihina ya san tarihin wannan jami'a kusan tarihina ne. Da ni aka fara tun a shekara ta 2000 da aka kafa ta har kuma ta fara a 2001. Ina cikin wannan jami'a ina ba da gudummawa har ya zuwa yanzu. Saboda haka ko da aka bani Wato tenure ta farko, na san ƙalubalen da wannan makaranta take tattare da shi. Shi ya sa muka yi cikakken shiri na me ya kamata mu yi. A lokacin kusan komai ana buƙatar wato a sake ɗabbaƙa shi, tun daga kan maganar ɗaukan malamai da 'yan makaranta da kwasa-kwasai da ingancin kwasa-kwasai da abubuwan da ya shafi wato abubuwan sadarwa na zamani da sauran abubuwa kuma na gine-gine da ɗakunan gwaje-gwaje da workshops da sauransu, duk akwai buƙatar su. Alhamdulillah, daga zuwa muka fidda jadawali guda bakwai na yadda za mu tafi da wannan jami'a. Jadawali na farko shine inganta wato courses ɗin da take da su. Jadawali na biyu shine wato buɗawa akan kwasa-kwasan da wannan makaranta take gudanarwa. Jadawali na uku shine mu inganta dangantakarmu tsakanin mutanen gari da wannan jami'a. Jadawali na huɗu, a kawo wato infrastructure mai yawa yanda za a tabbatar cewa koyo da koya yana tafiya cikin sauƙi a wannan jami'a. Abu na biyar, muna son mu improving wato IGR, internally generated revenue, da wannan makaranta, wato kuɗaɗe wanda makaranta za ta samo wa kanta. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka saka. Sannan abu na shida, mun yi yunƙurin wato tabbatar da dangantaka tsakanin wannan jami'a da kuma sauran jami'o'i na duniya baki ɗaya. Abu na kuma kusan ƙarshe, ba wai a jadawalin yadda muka zubuto su ba, amma dai lissafin da muka zubo yanzu shine magana na cewa muna so mu tabbatar da ingancin wato walwalar ma'aikata da ɗalibai na wannan makaranta. Kuma alhamdulillahi, a cikin dukkan waɗannan abubuwa guda bakwai da muka lissafa, watakila babu wanda za mu ce ba mu yi rawar gani gwargwadon yadda ya kamata ba. Watakila a gurguje idan muka ɗauki kowane ɗaya daga ciki, in hali ya yiwu kuma ma buɗa su. Idan ka ɗauki wato dangantaka da wannan jami'a da ƙasashen waje, aƙalla lokacin da muka zo, wannan university tana dangantaka da wato organizations guda uku, wanda a yanzu wannan university tana dangantaka da organizations guda 26 a ƙasashen duniya daban-daban. Tun daga kamawa America da Ingila da China da Faransa da Egypt da Malaysia da Germany da sauran wurare daban-daban da India. Wannan makaranta ta samu waɗannan damammaki kala-kala. Idan ka ɗauki abubuwa da ake magana na koyo da koyarwa, aƙalla mun kawo gine-gine a cikin wannan jami'a da ayyuka manya-manya tsakanin gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Dr. Umar Ganduje da kuma gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma Janar Muhammadu Buhari da kuma shugaban ƙasa Jonathan da sauransu. Wannan makaranta ta samu tagomashi mai yawa. A wannan ƙadami aƙalla an yi ayyuka da suka shafi kimanin sama da guda 100 daban-daban na gine-gine. A wannan shekaru masu albarka an gina Faculty of Computing and Mathematical Sciences complete, an gina Faculty of Agriculture complete, an gina Faculty of Science complete, an gina Faculty of Earth and Environmental Sciences complete. Yanzu kuma ana nan kan ginin Faculty of Engineering and Engineering Technology. Sannan kuma other abubuwa da aka kawo na koyo da koyarwa, misali kwamfutoci, aƙalla mun samar da kwamfutoci da suka sama da guda 2,500 a waɗannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma dangantakar university da mutanen gari, chancellor na wannan makaranta, kamar yadda kowa ya sani, shine Alhaji Aliko Dangote, kuma ya taimaka wannan makaranta da gagaruman abubuwa ƙwarai da gaske, kuma yana kan taimakawa. Ɗaukar malamai da ake ta batu a kansa daga ƙasashen waje mutum 15. Ayyukan noma da ya ba mu dama mu linking up da manoma kimanin guda miliyan 1 kenan a ƙarƙashin noman shinkafa, rake, tumatir, kwakwar manja da kifi. Banda wannan, ya gina katafaren kwanan ɗalibai guda biyu na mata da na maza. Sannan kuma ya ba mu generator 650 kVA da 1000 kVA da another 650 kVA. Ko kwanan nan da muka yi taro na wato shugabannin jami'o'in Najeriya gaba ɗaya na Najeriya, wanda wannan shekara Allah ya ba mu dama aka yi ga ƙayataccen biki, wanda kuma alhamdulillah an samu dukkan nasarori. Alhaji Aliko yana daga cikin wanda suka ba da kyakkyawar gudunmawa na yadda muka iya samun dama da muka yi wannan wato annual conference da ake yi. Banda wannan akwai industrial borehole da ake kai, banda wannan akwai gidajensu guda 15 da ake kai, banda wannan akwai wutar lantarki da ya connect namu a nan Wudil, wanda aƙalla yanzu muna samun Wutar lantarki da bata gaza awa 17 ba. Banda wannan, akwai kuɗi kuma da ya bayar na landscaping, ya kuma bayar da kuɗi na upgrade na master plan, ya bayar da kuɗi na academic brief, abubuwa da yawa. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma mun san cewa ba wai iya mu ba, don wani zai ce ai to ai tunda chancellor ɗinku ne ba mamaki. Amma duk wanda ya san abin da Alhaji Aliko yake yi yanzu ya san cewa a Zaria kawai ya gina musu hostel guda 10, a Bayero ya gina, a Dangote Business School, a University of Ibadan ya yi musu gini, University of Nigeria Nsukka ya yi gini, wurare da yawa ya yi irin waɗannan tagomashi. Kuma alhamdulillah ma yanzu muna kan jadawalin wato Senate building na wannan makaranta. Muna sa rai kuma in Allah ya so ya yarda, ba zai ƙasa a gwiwa ba wajen sake taimaka mana, domin ba dan shi ɗin ba, babu shakka da watakila level na cigaban da aka samu da bai kai level ɗin da muke kai ba. Banda wannan, akwai babbar gudunmawa da muka samu daga TETFund na waɗannan project da yawa da na lissafa. Sannan akwai gudunmawa da muka samu daga Need Assessment Project na waɗannan abubuwa da aka samu. Sannan akwai tagomashi da muka samu na Central Bank of Nigeria ta ƙarƙashin Sanusi Lamido Sanusi a lokacin yana gwamna na Central Bank. Akwai Faculty of Science kutum da aka yi, sannan kuma akwai postgraduate hostel da aka yi. Banda shi, Alhaji Aminu Ɗantata shi ma ya ba da gudunmawa gwargwado. Alhaji Muhammadu Amasko ya yi supporting ɗinmu. Alhaji Abdulmunafi Yunusa Sarina ya yi supporting ɗinmu. Alhaji Isaku Umar Tofa ya yi supporting ɗinmu. Kawu Sumaila ya supporting namu. Da kuma dai mutane da yawa. Sannan 'yan kwangilolinmu duka da suka yi ayyuka a makaranta, kusan kowa ya yi supporting ɗin wannan makaranta da abubuwan da suka dace. In ka ɗauki a walwalar jama'a, alhamdulillah, ma'aikata mun yi iyakacin ƙoƙari wajen tabbatar da cewa tun da aka fara wannan makaranta har ya zuwa yanzu, duk da mun san wasu jami'o'i, akwai jami'o'in da a yanzu mallakar gwamnatocin jihohi, malaman makarantar ba su san adadin albashinsu ba. Ba za ka iya cewa kai senior lecturer ne kuɗinka yana kaza ba. Amma alhamdulillah a wannan jami'a tun da muka zo mun fara da albashin kimanin miliyan 60 da ɗan wani abu. Yanzu albashinmu ya haura naira miliyan 200 da wani abu. Wannan kuma ya bayu ne saboda tsayawa da mai girma gwamna ya yi da Abdullahi Umar Ganduje wajen tabbatar da yiwuwar waɗannan abubuwa. Wannan jami'a ita kaɗai an ba mu dama mun ɗauki malamai da suka wuce mutum 600 a cikin waɗannan lokuta. Ba na jin akwai wata jami'a mallakar gwamnatin jiha da aka ba su dama suka ɗauki adadin waɗannan ma'aikata. Sauran ma'aikata kuma wanda ba malamai ba ne, su kuma an ɗauka sun fi kimanin mutum 1000. Saboda haka babu shakka gwamnatin jihar Kano ta yi rawar gani ta kowace kafa. Mun zo wannan makaranta yanzu tana da accreditation 100% na duka kwasa-kwasan da take gabatarwa ta hanyar wato National Universities Commission. 100% muna da full accreditation status of all program ɗin da wannan makaranta take running. A lokaci guda gwamnatin jihar Kano ta ba da kuɗi sama da naira miliyan 750 da wani abu aka yi wayannan abubuwa. A yanzu haka ma, nan da wata ɗaya masu zuwa da yardar Allah za a sake wayo mu wajen jaddada wani accreditation da ake yi, kuma muna da yaƙini cewa mai girma gwamna zai ba da gudunmawa a cikin wannan al'amari. Banda wannan, akwai projects da dama da gwamnatin jihar Kano take ta yi kuma take kan yi. Akwai external works da aka bayar, ana kan yi, in Allah ya so da kuma muna gani nan da ba ɗan dogon lokaci ba za a gama shi. Banda wannan, yanzu haka wato hostel ɗinmu na mata da ya ƙone, wanda shi Alhaji Aliko Dangote ya gina, mai girma gwamna ya ba da approval, ana dab da kammala gyara shi a kan kuɗi sama da naira miliyan 217. Banda wannan, ya ware kuɗi naira miliyan 42 da za a so katifu waɗanda da gadaje waɗanda 'yan makaranta za su ci gaba da amfana da shi. Banda wannan, akwai abubuwa da dama wanda ya sake taimakawa ya sahale mana. A taƙaice dai, tun da Allah ya bani shugabancin wannan jami'a, wanda ranar 13 ga watan Oktoba nan da ya wuce na shiga shekara 8 a wannan jami'a. A wannan shekaru da muka yi masu albarka, ba wani abu da muka taɓa rubuta gwamnatin jihar Kano da aka ce ba a sahale mana mu yi ba, ko aka ce ma mu rage wani abu. 100% gwamnati ta tsaya wannan makaranta, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Mun san akwai buƙatar a ƙara ƙaimi watakila wajen kawo abubuwa, tun da university ba ƙaramin wuri ne da za ka ce yau ka kai inda ya ƙoshi ya daina nema ba. Kuma muna da yaƙini cewa mai girma gwamna zai shigo cikin ƙarin taimaka mana ta wajen hanyar wato ba da kwamfutoci, ta wajen hanyar gina deanery na Faculty of Science and Technology Education. Shi ma kansa yanzu mai girma gwamna already abin da ya rage kurin Executive Council su sa hannu akan ginin deanery na wannan faculty wanda zai ci kimanin kuɗi kusan naira miliyan 500. Sannan kuma babbar magana ita ce ka je ma a saurare ka. Wannan ƙofar ita ce mai mahimmanci. Akwai vice chancellors ɗin da har su gama tenure su ba za su ga gwamnansu fiye da sau biyu ko sau uku ba. To mu alhamdulillah ba mu taɓa neman wani lokaci da za mu ga mai girma gwamna da ba ba mu dama ba. Kuma na san jama'a da yawa suna da masaniya akan katafaren masallacin Juma'a wanda mai girma gwamna ya gina a ƙarƙashin Ganduje Foundation, da kuma gudunmawa da ake ta bayarwa ta wato musuluntar da abokan zamanmu waɗanda ake ta ƙoƙarin yi. Kuma wannan makaranta tana ba da gudunmawarta ita ma wajen hidimar ɗauko waɗannan mutane a kowane lokaci aka buƙaci haka. Babu shakka tafiya ta ci gaba na wannan makaranta ba zai ƙare ba. Babban magana shine an kawo sababbin kwasa-kwasai kimanin guda 22 banda waɗanda muka samu a farko. Kamar yadda na yi magana dama akwai maganar expansion na academic programs ɗin. To akwai kwasa-kwasai guda 22, duka kwasa-kwasai ne na zamani, inda za mu samu lokaci sai mu faɗe su. Amma dai a gurguje akwai irin su building technology, estate management, quantity surveying, library and information science, science lab, human kinetics and exercise science. Akwai issues na metrology, akwai issues na agric engineering, automotive engineering, mechatronics engineering, da kuma other programs da dama waɗanda aka kawo su. A ɓangaren agriculture su kuma an rarraba su a kashi daban-daban. To, ina gani ko kai dai da kai muka je Faculty of Engineering yanzu, idanunka ya gane maka abubuwan da suke ciki. Sun kawo strategic plan ɗinsu na shekara ta 2021 zuwa 2026. Kuma ka ga irin gagaruman wato ci gaban da aka samu. Ka ji irin zaƙaƙuran gogewa da waɗannan malamai na wannan makaranta suke da shi. Wani abu da ya kamata watakila mu ƙara shine a shekara 8 nan da suka wuce ni kaɗai ne professor a cikin wannan makaranta. Even though wasu daga cikin abokan aikinmu suna gani ai ba komai ba ne ma a ce an kawo professor sun ta, amma dai duk inda aka ce maka wannan ya zama shehun malami, to ai abin a yaba ne. To aƙalla wannan makaranta yanzu da promotion ɗin da aka gama na kwanan nan muna da professors daga mutum ɗaya da ya kai kusan mutum ɗari da kusan 17. Babu abin da za a ce ai sai dai a gode wa Allah. Wannan makaranta tana sahun gaba, ba dan ni ne shugabanta ba, amma ina tabbatar maka mutane su je su auna su duba, tana sahun gaba a cikin jihohi, jami'o'i mallakar gwamnatocin jiha a gaba gaba. Ina tabbatar maka tana ɗaya daga cikin sahun na farko farko. Kuma ko a jami'o'i da suke na federal government, wannan jami'a za ta kafaɗa kafaɗa daidaiwa daga cikinsu. Kuma in sha Allahu muna gani nan da 'yan shekaru kaɗan wannan jami'a za ta yi zarra a fiye da kowace jami'a da ake da ita mallakar gwamnatin jiha har ma ta federal government ɗin in Allah ya yarda. Wallahi babban magana shine na ga yaran nan yau sun zo cikin wannan jami'a, wato mun yi graduating ɗinsu, sun fita, sun zama mashahuran mutane, sun zama mutane na ƙwarai, sun zama mutanen da suke taimaka al'umma. Abu na biyu da ke ƙara faranta min rai a zaman nan da na yi a wannan shekara 8, aƙalla wannan makaranta mun yaye ɗalibai waɗanda suka je suka yi PhD, ma'aikatan wannan makaranta da suka kai kimanin 248. Duka suna da PhD waɗannan. Kuma a cikin 248 ɗin nan, wanda tun da aka fara wannan makaranta ne, amma na san sama da 210 a ƙarƙashina ko suka gama ko suka tafi suka dawo ko kuma yanzu suka tafi. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin ina kallon cewa wannan babbar gudunmawa ce da za ta taimaka jihar Kano ta zauna da ƙafarta. Akwai French scholarship wanda mai girma gwamna ya fito da ita. Wannan abin ya faranta mana rai don mun san cewa malamanmu suna samun training a top 10 to 15% na jami'o'in da suke ƙasar Faransa. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Na uku, zaman lafiya da aka samu a wannan makaranta mai ɗorewa. Ba abin da zai sa mutum ba zai ji cewa ransa ya yi fari ba. Duk shugaba yana buƙatar Allah ya dawo masa da zaman lafiya. Kuma mun gode Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Banda wannan, yau duk inda ka shiga A Najeriya, graduate na wannan makaranta sun shiga ko'ina kamar yadda na faɗa a baya. Saboda haka abin farin ciki shine muna zaune lafiya kuma mun ƙara gode wa Allah. Kuma jihar Kano ba ta da asset ɗin da ya wuce wannan jami'a, domin ita jami'a ce ta kimiyya da fasaha. Duk kwasa-kwasan da take yi tafi da aiki ne. Ba ka buƙatar yau yaro ya gama ya tafi yana ta yawo a gari cewa bai samu aiki ba, sai dai bai san abin da ya karanta ba. Saboda haka wannan babban abin farin ciki ne. Kuma abu na biyar shine yanda mai girma gamna ya ɗauke mu ya kuma ɗauki wannan makaranta. Tun daga kan ya zama chairman na implementation committee har ya zama kan visitor ɗinta. Babu ran da za mu haɗu da shi da ba zai tambaya yaya maganar university ba. Duk da abubuwa da yawa suna haɗawa, amma kullum sai an yi maganar university. Kuma ina son al'ummar jihar Kano su gane cewa wannan bawan Allah Dr. Lamar Ganduje ya zuwa yanzu ba wai a makaranta ta kawai ba, amma a makarantu guda takwas da suke jihar Kano, aƙalla ya ba da sahalewa na accreditation da suka wuce kwasa-kwasai 276, wanda ina kyautata zaton ba taɓa samun wannan a tarihin jihar Kano ba. Saboda haka dama da ya ba mu ya ɗauke mu 'ya'ya kuma muka ɗauke shi uba, wannan abin faranta rai ne ƙwarai da gaske. Farin cikin da mutum yake da shi, wannan part time degree da aka fara a kwasa-kwasai guda takwas, wanda yanzu muna da ɗalibai da wannan ɗaukar da za a yi, muna da ɗalibai da za su kai kimanin 2,000 a cikin wannan al'amari. Yau a ce ka yi sanadin mutum 2,000 za su zo su amfana da digiri, ai babu shakka wannan abun mutum ya ji farin ciki ne da daɗi. Saƙo na ƙarshe dai shine muna kira ga al'umma mu gane cewa gwamnati ba za ta iya wanzar da dukkan buƙatun makarantu da ake da su a Najeriya ba. Gwamnati ba za ta iya ba. Saboda haka mutane su fito su taimaki ba wai jami'a ta kawai ba, su taimaki dukkan sauran makarantu da ake da su tun daga kan primary, secondary har ya zuwa tertiary institutions. Ƙofar mu mu a buɗe take ga duk wanda zai kawo kuɗin sai ce ga abin da yake so a yi da shi. Za mu share masa fili, mu ba shi dama ya kawo abin da zai ci gaba da wannan makaranta. Ƙasashen waje na duniya duk da haka suka ci gaba. Mutum ɗaya sai ɗauko ce ga naira biliyan 1 na ajiye, amma a yi bincike akan malaria, ko ga naira miliyan 100 na ajiye, a gina ɗakin da za a yi tanadi marasa lafiya. Kuma abu na ƙarshe, yara da Allah ya sa muka graduating su 1,300 da wajen 86, wanda waɗannan yara ba don Allah ya sa mun yi zurfin tunani ba, waɗannan yara da yanzu an kore su daga makarantar nan kwata-kwata, da ba su sami digiri a zaman da suka yi ba. Ka zama sanadiyar mutum 380 da wani abu su samu successful rayuwa, babu shakka wannan abun mutum ya ji daɗi ne kuma a gode wa Allah.
Muna gaida jami'ar kimiyya.